Ni ma a je a yi da ni, kai ma kana da damar ka shiga. Mutane yanzu kamata yi a ce wani permanent sakatarori ne suke local government, kamata yi a ce wani director general ne a federal government yake kaza, kamata yi a ce wani MD ne na gidan rediyo ko talabijin ko babbar jarida ya koma ya taimaki jama'arsa. Ba dai ba haka ake ba. Kowa ya zura ido, kowa komai ya yi daidai. In yunwa ta zo a yi yunwa, in rashin yunwa ta zo shikenan, duk wannan iya ta aura baba ne. Bayan kuma kana da damar da zaka kawo canji, kai ka ƙi kai, ka tafi gidanka, ka yi civil, ka bar soja, ka bar ɗan sanda, ka bar custom, ka yi wane ne. Da safe kana da sitting room a ƙasa, da daddare ka koma bedroom, ka je ka kwanta. Kamun ka ankara ciwo iri-iri ya kama ka ta can, an tafi India, an tafi Egypt. Duk wannan abubuwa dole sai an zo an gyara. Kowa sai ya zo ya bada gudunmawa, an samu mutanen kirki, saboda samun mutanen kirkin shine mafi muhimmanci. Akwai mutanen da zaka bar musu miliyan ko ɗari nawa ne, sun ma tafiyar da biliyan ma ba a ga matsalarsu ba. Ku shigo ku ci gaba ku taimaki ƙauyen ku. Ba abin da zaka yi ka gama ritaya, ka je Lagos, ka je Abuja, ka je ƙasar waje, to shikenan ka zo sai ka tafi local government ɗinka. Wannan ɗan gidan wance ne, Allahu akbar, wannan ɗan gidan wane ne, a'a Allah sarki, ka ga kamar su ɗaya, wannan da aka yi kaza shine kaza, ya za ka yi ka gyara? Ba za a zauna da kai a ɗauki kuɗin kwalabati ana rabo ba. Kuma duk wa'annan ciyamomin mu duk mun so mai musu huɗu ba. Ku tsaya ku yi abin da yake ya kamata, kuma ku haɗa kai da gwamnati. Ba sabon da gwamna yake nufi ba ko yake so yi waza haɗa kai zai nema da su ko ba su zai yi. In aka ba su zai jawo akwai matsalar wannan abin da kake faɗa. Ba sai da zai warware wannan ciwon kansa ne, ni ba ciwon kaina ba ne. Na yi nawa ciwon kan na gama, na yi gaba. Amma za mu ga me zai ke so ya yi, ya za su zo su haɗa kan mutane. Ni ma a je a yi da ni, kai ma kana da damar ka shiga. Mutane yanzu kamata yi a ce wani permanent sakatarori ne suke local government, kamata yi a ce wani director general ne a federal government yake kaza, kamata yi a ce wani MD ne na gidan rediyo ko talabijin ko babbar jarida ya koma ya taimaki jama'arsa. Ba dai ba haka ake ba. Kowa ya zura ido, kowa komai ya yi daidai. In yunwa ta zo a yi yunwa, in rashin yunwa ta zo shikenan, duk wannan iya ta aura baba ne. Bayan kuma kana da damar da zaka kawo canji, kai ka ƙi kai, ka tafi gidanka, ka yi civil, ka bar soja, ka bar ɗan sanda, ka bar custom, ka yi wane ne. Da safe kana da sitting room a ƙasa, da daddare ka koma bedroom, ka je ka kwanta. Kamun ka ankara ciwo iri-iri ya kama ka ta can, an tafi India, an tafi Egypt. Duk wannan abubuwa dole sai an zo an gyara. Kowa sai ya zo ya bada gudunmawa, an samu mutanen kirki, saboda samun mutanen kirkin shine mafi muhimmanci. Akwai mutanen da zaka bar musu miliyan ko ɗari nawa ne, sun ma tafiyar da biliyan ma ba a ga matsalarsu ba. Ku shigo ku ci gaba ku taimaki ƙauyen ku. Ba abin da zaka yi ka gama ritaya, ka je Lagos, ka je Abuja, ka je ƙasar waje, to shikenan ka zo sai ka tafi local government ɗinka. Wannan ɗan gidan wance ne, Allahu akbar, wannan ɗan gidan wane ne, a'a Allah sarki, ka ga kamar su ɗaya, wannan da aka yi kaza shine kaza, ya za ka yi ka gyara? Ba za a zauna da kai a ɗauki kuɗin kwalabati ana rabo ba. Kuma duk wa'annan ciyamomin mu duk mun so mai musu huɗu ba. Ku tsaya ku yi abin da yake ya kamata, kuma ku haɗa kai da gwamnati. Ba sabon da gwamna yake nufi ba ko yake so yi waza haɗa kai zai nema da su ko ba su zai yi. In aka ba su zai jawo akwai matsalar wannan abin da kake faɗa. Ba sai da zai warware wannan ciwon kansa ne, ni ba ciwon kaina ba ne. Na yi nawa ciwon kan na gama, na yi gaba. Amma za mu ga me zai ke so ya yi, ya za su zo su haɗa kan mutane,